Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirinmu na musamman. Sunana Aliyu Saini Badukko, wanda ni zan jagoranta wannan shirin. Inda a wannan makon muka ziyarci bikin buɗe sabon masallacin Juma'a na AIG Bala Magaji Nasarawa, wanda ya gudana a garin Badiko a layin Bello Close a garin Badiko. Taron dai ya samu halartar manyan baƙi da dama daga ko'ina a faɗin jihar Kaduna domin shaidawa idanunsu yadda bikin buɗe wannan masallacin zai wakana. Masallacin da aka buɗe shi a layin Bello Close, ko kuma aka kira shi da layin asibitin Badukko. An naɗa limamai guda uku, inda aka bayyana Malam Mustapha Awal Manumfashi a matsayin babban limamin wannan masallacin, sai kuma na'ibansa na ɗaya Malam Awal Ibrahim, wanda aka sani shi da Alburha, sai na'ibi na biyu Malam Usman Adam Tufa. An yi wannan naɗin ne a fadar Sarkin Ruwan Zazzau, hakimin Tudun Wada, wato Alhaji Tahir Mahmud. Bayan kammala wannan naɗi na wayannan limaman masallacin Juma'a na AIG Bala Magaji Nasarawa da ke garin Badiko, sai muka garzaya masallacin domin gabatar da sallan Juma'a, wanda kuma Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya jagoranta. Sai dai kafin zuwan nasu an gudanar da wa'azi wanda wani babban malami shi ma ya gabatar.
Ba mai san adadin dabbobi da mutane da kwanan da za su mutu a wannan yanki. Dalilin Allah ya tsaye da iskar su. Nan muke biyan Allah ladan iskar ranar da muke biya. Yau ga wutar NEPA ta gagara zama.
Kafin gabatar da sallar Juma'a wanda Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya gabatar, sai da ya gabatar da huɗuba cikin harshen Larabci.
واعلموا يا أيها الناس أن المسجد له دور مهم في المجتمع الإسلامي، ويعتبر مركزا للعبادة والتعلم والتواصل الاجتماعي.
Kammala huɗuban ke da wuya, sai aka miƙe domin gabatar da sallar Juma'a.
حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر.
Hakimin Tudun Wada, Sarkin Ruwan Zazzau, Alhaji Tahir Mahmud, wanda shine ya wakilci mai martaba Sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli a wannan masallaci, ya gabatar da saƙon mai martaba Sarkin Zazzau ne kamar haka.
Ya yi ƙara mana godiya, Allah tabbatar mana da alheri. Wannan shi bawan Allah da ya asasa wannan masallaci, a malam sai a yi mishi addu'a da sauransu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Kuma shi mai martaba Sarkin Zazzau ya ce tunda masallatai biyu ne a nan anguwan nan garin, ya kamata a sabunta lokaci, kuma aƙida ɗaya ne, a sabunta lokaci. Wancan suna yin sallah ƙarfe 1, to da ba a ɗan ba su lokaci nan kuma sannan a fara yi, domin wanda ba su samu yin a wancan masallaci ba su samu su zo nan wurin. Shi ne. Assalamu alaikum.
Bayan kammala jawabai na mai martaba Sarkin Zazzau, sai kuma hakima ya gabatar da limaman ga shehin malami Dr. Ahmad Mahmud Gumi.
ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya jama'ar musulmi, to muna farin ciki, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna muna wannan yini wanda aka buɗe wannan masallaci wanda jami'a za a sallar Juma'a cikin shi, kuma ga limamai wanda aka naɗo su daga masarauta ta Zazzau. Muna fata Allah ya saka wa duk wanda ya taimaka gina masallacin nan, kai koda da addu'a ne, Allah ya biya su duka kamar yadda ya alkawali. An rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu mislahu. Duk wanda gina wa Allah masallaci, Allah zai gina mishi irin shi a ma aljanna. To muna fatan duk wanda ya taimaka wurin ginin nan, Allah ya taimaka mishi. Game da limamai, ina da nasiha guda biyu. Nasiha guda biyu nake da game da limamai. Na farko, limanci babban aiki ne, jagorancin mutane ne. Saboda haka, kamar yadda Allah ya ce a cikin Qur'ani, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyyina arbaba, aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Kamar yadda Allah ya ce, kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba bima kuntum tadrusun. Nasiha ta farko shine mutane a hankali a hankali ake tarbiyyar su. Ku zama masu tarbiyyar mutane a hankali a hankali. Shine ake cewa bisigharil ilmi qabla kibarihi. Ku fara ma mutane da ƙaramin ilimi kafin ku kai sama. A hankali a hankali ake tarbiyyar da mutane da ilimin da kuma suka sani. Kar ku kawo musu baƙon ilimi. Mutane ba sa son baƙon ilimi, ku su musu da abin da suka sani. Na ɗaya kenan. Na biyu, nasiha ta shine ku guji jayayya da rigima. Haddi wannan zamani da yake ana ganin alamun ilimi shine ka kawo matsala ita jayayya da kai. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal. Ba wasu mutane da suka kasance kan shirya, kan tafarke, kan hanya suka ɓace, sai Allah ya kawo musu jidali da rikici da a cikin addini. Saboda haka ku guji duk wani matsala wanda yake akwai rikici a addini. Abinda za ku yi shine amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Abinda aka sani a addini gashi nan kowa ya sani, sannan kuma ku hanin abinda aka sani bayyananne kowa ya bayyana. In ku tsaya haka, insha Allah za ku tarbiyyantar da wannan al'umma kuma ku samu ladan da ake samu a wannan irin jagoranci. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya muku jagoranci a wannan, sannan kuma ya haɗa a kan al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ko kuma masallata, wanda yake bai samu kuɗin da ya saka a gina masallaci ba, to akwai kuma abin da ake masallaci, shine raya masallaci. A raya masallaci da sallah, a raya masallaci da halartan darussa da ake yi da kuma taimakon juna. Masallaci mahaɗa ce, ya kamata mutanen anguwa su haɗu su san juna. In wane bai zo ba, a ce yaya, bai da lafiya ne, a je a duba shi. Wani mai wani buƙata, yaro bai da iya biyan makaranta, wani abu irin da yawan abubuwa, a haɗu a samu wanda suke da shi a isar musu.
Wasu daga cikin manyan baƙi da suka shaidawa idanunsu wannan muhimmin rana, irin su Alhaji Bashir Dan Musa, kuma ritaya kwantarola na Kwasta, ya bayyana jin daɗinsa ne da irin namijin ƙoƙari da AIG Bala Magaji Nasarawa mai ritaya ya yi na gina wannan masallaci, inda ya ce hakan ma ya ƙara masa ƙaimi na ganin cewa shi ma ya yi koyi da AIG Bala Magaji Nasarawa da irin wannan aiki da ya yi.
Alhamdulillah, buɗe masallaci babban ibada ne, kuma abu ne wanda duk mai tunanin goben shi zai so ya ga cewa shi ma ya yi. Kamar yanzu yadda na zo nan, bi'iznillahi ta'ala, guzurin da na ɗauka shine insha Allahu ni ma zan je in tunanin yadda zan yi irin wannan sadakatul jariya da yi saboda goben mu insha Allah. So gaskiya abinda zan ce a nan shine, wato yanzu al'umma ta koma neman kuɗi. Wallahi kamar an manta da Ubangiji. So yana da kyau mu san da cewa ita rayuwar nan kamar transition ce mai zuwa ce ta tafi, wata rana mu ne, wata gobe ba mu ne ba. So ya kasance duk abin da mutum zai yi ya sa a zuciyar shi cewar zai mutu. Idan kana kallon insecurity ɗin nan da ke faruwa, ta'addanci da ke faruwa, a ce wai musulmanmu ne, wallahi wallahi ya daɗe ban yarda ba da cewa mutanen mu ke wannan Allah. Dan akwai wani ɗan uwanmu da aka taɓa ɗauka a I think Osun State. Lokacin da aka sako shi, na je na same shi gida. Ce, "Malam Kabir, da Allah wai da gaske ne Fulani ne?" Ya ce, "Wallahi Malam Bashir, Fulani mu ne Hausawa." Ce, "A'udhu billahi." To sai ga irin wannan duk rashin ilimin addini shi ke kawo wannan abu.
Sarkin Badiko Alhaji Usman Sani ya bayyana farin cikinsa ne da Allah ya nuna musu wannan rana, inda ya ce wajibi ne ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki Da ya nuna musu wannan rana suna raye.
To, wani abu ne na tarihi da ake cewa maimaita kanshi. Wannan abu ya kamata a ce an yi shi tun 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 tuni, amma komai yana da lokacin da Allah yake ƙaddamar da shi. Wannan wuri dai asalin shi maƙabarta ce. Allah kuma ya sa radda aka je aka yi ma wurin takarda, aka yi sketch ɗin wurin gaba ɗaya, wanda ya yi shi ne marigayi Alhaji Hamza Madoya, wani tsohon administrator na Kaduna lokacin ana Kaduna a haɗe. Kuma ya bani wannan takarda a gidan marigayi Alhaji Atiku Awal. So yake cewa ga certificate ɗinku an samu, za ku yi masallaci da shaguna. To Allah bai ƙaddara za a yi ba a wancan lokaci sai a yanzu, wanda a cikin wannan wuri ne aka ɗiba aka yi asibitin nan da kake gani, primary health center da aka yi. Sannan yanzu gashi wannan shekara da muke ciki ta 2025, Allah ya tabbatar da ƙaddamar da soma sallah yau a wannan masallaci. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dalili da yawa wanda aka soma wannan mujadala da su ta maganan yadda za a gina masallaci ko a gina kasuwa a Badiko ba su a raye. Ni Allah ya raya ni, hasali ma ni aka miƙa ma takarda ranar da aka tabbatar da wannan, wanda shi marigayi Alhaji Hamza Mai Doya, Allah ya ji ƙanshi, ya miƙa mu a gidan Alhaji Atiku Awal. To gashi yau Allah ya sa kuma ina raye an ƙaddamar da wannan abu. Ai kaga sai godiya ga Allah, ba wani abin da ya fi wannan.
Shin ko me limaman wannan masallaci za su ce dangane da wannan nauyi da aka ɗaura musu na al'umma? Ga abin da suke cewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Mustapha Muhammad Awal Badiko, kuma ni ne wanda Allah ya jarabta da ba da wannan shugabanci na limanci na wannan masallaci na AIG Bala Magaji Usman, wanda yau ɗin nan aka kaddamar da wannan masallaci kuma aka fara sallar Juma'a. To babban haɗin kai, kamar yadda na sani kuma na sanar a fadar hakimi, shine yanayin shekarunmu. Muna son waɗanda suka fi mu shekaru, duk inda suka ga mun yi kuskure da malamanmu, don Allah kar su bar mu, su zo su ba mu shawara, su ɗora mu a hanya daidai, sannan su taya mu da addu'a Allah ya ba mu ikhlasi a wannan abu, domin duk abin da kai, mutane manyan malamai da su gabata akan so a ba su irin wannan su gudu su bar garin ma. To shi jarabawa ce wacce sai mutum Allah maɗauki sarki ya sa ya ikhlasi zai samu ladan. Ba wai shugabancin ba ko matsayin ko kai don riya wani abu, a'a, idan kai don neman yardar Ubangiji to shine zaka samu lada. To kaga babban abu ne, muna buƙatar jama'a su sa mu addu'a Allah ya tsare mu kuma ya ba mu hanya, ya shirya da mu hanya madaidaiciya, kuma ya sa mana ikhlasi a cikin wannan abin da muka ɗauka gaba ɗaya. Sannan na'ibi na Malam Lawal Ibrahim Kakumi da Malam Usman Adam Tofa ana tare insha Allah. Duk abubuwa da za mu dinga yi, za mu dinga tattaunawa kafin mu gudanar da abubuwa a wannan masallaci, ƙarƙashin jagorancin shi Alhaji Aminu da mai girma Sarkin Badiko Alhaji Usman Sani.
Alhamdulillah, sunana Muhammad Awal Ibrahim Alburhan. A matsayina na darakta na wannan makaranta Nurul Islam College for Arabic and Islamic Studies a wannan masallaci da aka gabatar da shi yau. Kuma ni ne na'ibi na ɗaya bayan liman, sai ni kenan. Na'am.
To gashi yau buɗe wannan masallacin, ya kuke?
A gaskiya farin ciki bai misaltuwa, saboda muna cike da farin ciki, abin da a mafarki baka taɓa mafarki haka ba, yau kuma a ce irin wannan alkhairi daga Allah ya same ka, to dole kai farin ciki kuma ka nuna watan farin ciki sosai dai. Saƙona ga 'yan uwa da suka zo wannan wuri suka taya mu murna da farin ciki, to Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah Ubangiji ya biya mu kowa buƙatocinsa alkhairi. Allah ba mu zaman lafiya, Allah ba mu kuma mu da Allah ba jagorancin wannan masallaci, Allah ba mu ikon haɗa kanmu da kuma gudanar da abin da ya kamata daidai gwargwadon hali.
A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin wannan masallaci Alhaji Aminu Abdullahi ya miƙa saƙon godiya ne kai kowa da kowa, musamman wanda suka halarta wannan gurin.
A madadin kwamiti na gudanarwa, muna godiya ga manyan baƙi da suka zo suka halarci wannan. Muna godiya musamman ga Mufti Dr. Ahmad Mahmud Gumi, sarkin ruwan Zazzau, a sarkin Badiko, da sauran manyan baƙi da suka zo, da kuma mutan unguwa Da suka zo suka halarci wannan sallar Juma'a. Muna musu godiya. Muna fatan kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Wasu daga cikin hadiman wannan masallaci sun miƙa saƙon godiyansu ne ga al'umma.
Sunana AM Umar. A matsayina a wannan masallaci, ni ne Chief Security Officer na wannan masallaci wanda retired AIG Bala Magaji ya gina mana a nan garin Badiko. Kuma kamar yadda kake gani, yau ne aka ƙaddamar da wannan masallaci, wanda duk wanda yake Badiko dama burin shi, mafarkin shi a samu gina wannan masallaci, kuma Allah ya kai mu ga wannan gaci, an gina wannan masallaci wanda wannan bawan Allah ya yi hoɓɓasa ya gina mana. Ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah, kuma muna cikin murna da wannan masallaci da aka buɗe yau, an yi kuma lafiya, an yi sallah lafiya, an komai cikin lafiya.
Da farko dai sunana Sharifuddin Ibrahim Muhammad, a ɗan asalin garin Badiko, ni ne kuma ake wa laƙabi da ɗan jarida. Alhamdulillahi, muƙamina a wannan wato masallaci, sabuwar masallacin Juma'a na garin Badiko mai suna AIG Bala Magaji. Ni ne kuma Assistant PRO, kana kuma sakatare na kwamitin yaɗa labarai na wannan wato masallaci.
To, ya kuke ji da wannan rana?
To, a gaskiya farin cikinmu ba zai taɓa misaltuwa ba, domin kuwa tsibin mutane da ke Badiko Allah kaɗai ya yi yawa da su. A don haka dukkan masallatan za ka ga masallacin nan yau ya cika, wancan ɗin ma ya cika bim. To alhamdulillah, wannan ƙari ne, ci gaba ne, kuma dukka akwai wasu wanda suke tunanin kamar rabuwar kai ne, a'a, yau ɗin ya ƙara tabbatar mana cewa al'ummar Badiko kansu haɗe yake, tsintsiya ce maɗaurinki ɗaya, domin da limaman, wato limamin garin Badiko Sheikh Ibrahim Abdullahi Babangida, da kuma na'ibansa guda biyu, Sheikh Shamsuddin Istiqama da kuma Sheikh Nura Isa Musa, dukkansu suna nan a fadar mai girma hakimin gunduman Tudun Wada, Alhaji Tahir Mahmud, a sa'ilin da aka naɗa sabbin wato limamai na wannan sabuwar masallacin Badiko.
To mu ana sai mu ce Allah maɗaukakin sarki ya sanya alkhairi. Masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan makon. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, ni Aliyu Saini Badiko da na jagoranta wannan shirin muke cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.